Mai suna Fodio International School da ke Gate Phase 1, Patrick Aziza Road, hannun riga da gidan marayu, sun gudanar da bikin Inter-Class Competition and Cultural Display a ranar 14 ga watan Nuwamban shekara ta 2024. An yi kira ga iyaye da su ɗauki al'adunsu da muhimmanci. Wannan kiran ya fito ne daga bakin Honorable Ɗanjuma Kadanho, shugaban ƙungiyar iyayen ɗaliban wannan makaranta, wato PTA Chairman. Kadanho ya yi wannan kira ne a lokacin da yake jawabin maraba da baki wurin bikin al'adu da gasar karatu na wannan makaranta da ya gudana a ranar Alhamis 14 ga watan Nuwamban shekara ta 2024. Ya ce bikin yana da matuƙar muhimmanci sosai ta yadda ɗalibai za su tashi da sanin al'adu da kuma riƙe al'ada a matsayin madubin rayuwar al'umma baki ɗaya. Honorable Ɗanjuma ya ƙara da cewa ɗalibai su ci gaba da ƙoƙari yadda suka saba, duba da irin hazaƙa da ƙoƙarin da ya gani da idonsa na gasar Larabci da Turanci a fagen karawa da suka yi da sauran ɗalibai na wannan makaranta. Wannan makaranta dai ta ƙware ne wajen karatun boko da Larabci tare da malamai daban-daban kama daga Turanci, Larabci, kimiyya da fasaha da dai sauransu.
In under military rules, these are commonplace. Civilian rules is still a favor and better because of its potential to promote a nation well-being, despite the existence and exception in terms of growth and democracy. My respected people, there are several benefits of civilian rules over a military rules, such as stability, priority, social and economic growth. People like to ensure the economic administration is well controlled. Furthermore, civilian rules excuse and popular projects which are aimed at ameliorating and suffering the people. Mutane Ibrahim Babangida. Military rule provide the necessary resources and exercise to ensure a country grow and develop. While civilian government operate strongly with protecting the stability.
Ita ma dai da take jawabin rufe taro, Hajiya Maryam Usman Damana ta bayyana cewa iyaye su ci gaba da ƙoƙari kulawa da karatun 'ya'yansu domin karatu shine ginshiƙin zaman rayuwa. Da ƙarshe ta yi kira ga al'umma baki ɗaya da kuma nasarorin da wannan makaranta ta samu samun fagen shiga jarabawar WAEC wanda ɗaliban da suka gabata sun samu sakamako mai kyau. Ta ƙara da cewa iyaye su ci gaba da kula da tarbiyyar 'ya'yansu da kuma sa ido ga abokan mu'amalarsu.
وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
We need the Fulanis. We can see them with their stick of shero. We can see all the small, small Fulani women with the hair of the Fulanis. They are the ones that represent the secondary students. One time for the Hausa Cultural Group.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Saratu Muhammad, IMS TV daga jihar Kebbi, Najeriya.